Masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan ƙayataccen shiri namu, ilimin zamantakewa. Har ko da yaushe shiri ne da ke mai da hankali wajen zaƙulo matsalolin da suke kewaye da mu a cikin gidajen aurenmu tare da kawo hanyoyin magance su ta fuskar addini da kuma al'ada. Har ko da yaushe muna tare da malamar mu wanda ita ce take kasancewa a cikin wannan shiri namu, wato Malama Fatima Nabulisi Bako, wadda aka fi sani da Malama ta Sallah Nabulisi MFR. Malama, barka da shigowa wannan shiri namu mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah, ni kuma suna na Hassana Umar Ra'afat, ni ke gabatar da wannan shiri a koda yaushe. A yau malama, shirin namu zai karkata ne, zai yi magana ne akan yanayi da kuma halin da muka tsinci kai a wannan lokaci na fuskar halin tsadar rayuwa da aka samu. Duba da cewa akwai tarin ƙalubale a tsakanin ma'aurata dangane da wannan canji da aka samu. Malama, shin wannan al'amari?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Sayyidina wa maulana wa habibina wa qudwatina Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sallama ta biyu gare ku mutane masu waɗanda suke bibiya a gidan TV na mai farin jini, nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To, abin da zan fara sai ce shi ma'aurata, alaba ku haƙuri, alaba ku haƙuri, alaba ku haƙuri mata yi da aure da kuma mazajen, kowane a tunzura yake. A yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri, insha Allah ƙariban Allah zai fi da mai wannan matsala.
Allah ya lamunce.
Duk sana tsanani, ina da al'usra yusra, haka Allah ya ce. Dukkan tsanani na tare da sauƙi. Wannan gangamin matsalar da muke gani ta gundumo, take ruguje gidan aure, take ruguje zumunci, take ruguje maƙotaka, take rushe soyayya, ta sa icen da ta kuma maki amana. Duk wannan matsaloli muna fata cikin al'amarin Allah subhanahu wata'ala da falalarsa da baiwarsa da soyayyarsa da bayinsa da inda yake tare da su, Allah ya kusan kawo mana ƙarshen ta insha Allahu rabbi.
Allah ya lamunce malama.
Kafin a je da komai, ina fara da kira ga duk wanda yake da wani hannu da yake da ƙoƙari akan ya taimaki ƙasarsa ko ta wace hanya ce.
Gaskiya ne.
Ta dukiya ce, ta kwantar da hankali ce, ta haƙurtarwa ce, ta kawo ɗauki ne, ta addu'a ce, duk muna nema a wannan ƙasa tamu.
Na'am.
Ana kukan targaɗe ne ake nema afka karaya.
Tabbas.
Domin ana kukan matsalar rayuwa wanda kowa ya san an ce an kai iya matuƙar ƙurewa wacce ɗan adam yakan nema ya nemi da saka na kansa. Duk da mu ba ma nadama kuma ba za mu karaya ba.
Haka ne.
A bisa mu ce wata gwamnati ta wuce wata hawo mu nadama, ba ma yi. Nadama mu ɗaya idan mun san za mu taɓa Allah.
Tabbas.
Kuma tallafin Allah kaɗai shine in ya janye muke cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ba tallafin wani ɗan adam ba. Wannan bai damun mu. Tallafin Allah shi tashin hankali. Duk sanda za mu yi addu'a Allah bai amsa ba, shi tallafin Allah ya ƙare akan mu, sai mu ce la haula wala quwwata illa billah. Marzuqa du'a la hurmal ijaba. Duk wanda Allah ya arzuta shi da addu'a, Allah ba zai haramta ba. Da haka nake kira da ma'auratan da masu auren, ma'ana ma'auriya da wanda aka wacce aka aure mai aurenta, mai zumunci da wanda yake zumunci, maƙoci da yake maƙotaka, dan uwa da dan uwa, duk ina kiran ku akan mu haɗu akan kalmar Allah. Wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Sadaqallahu alazim. Mu haɗu a matattar kalmar Allah, dogaro da Allah, miƙa lamari ga Allah, gaskiya, amana, juriya. Kada mu rabu akan wannan. In muka tsaya kan haka, ine muku albishir bin nasrat min Allah. Akwai taimako daga Allah da zai zo. Min haisu la yahtasib wa min yahtasib. Ta inda mu taɓa zata ban da muka zata. Saboda mu mun kai iya inda har ƙurewa, mun tafi zuwa ga Allah. Mun tabbata la malja illa ilai.
Ba mu da wata mafaka sai ga Allah. Ina samun rigingimin aure da yawa, amma magana kaɗan takan kwanta musu da hankali.
Na'am.
Madalla da mata yi nutsatsu, madalla da mace mai haƙuri, madalla da mace take da uzuri, ita ce matar aure.
Mm.
So da haka matsalolinmu da suka shiga musamman wannan ƙasa, mun yi hangen abin da kuma ike nema ya faru.
Mm.
Duk sanda aka ce wata matsala ta so ta maƙoci wata ƙasa da ake kusa da kusa, sannan kuma ake addini ɗaya, ake da ƴan uwantaka ɗaya, ake da wasu abu ɗaya, to fa wannan ta shigar yaƙi, ai yaƙi musiba ne.
Na'am.
Idan muna kuka ɗan ce fa da ba, to in wancan fa abin ya faru, to ba wai ta abinci ake ba, ta tsira rai ma ake yi.
Na'am.
Kuma kar ku manta da abin da Allah yake gaya mana. Bismillahir rahmanir rahim. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Sadaqallahu alazim. Yahudawa, Nasarawa ba za su taɓa yadda da ku ba sai kun zama irinsu, ma'ana irin kan addinin su ke ɗaya.
Mm.
Duk wani tarko da za su kewaya su yi wa musulmi ishaƙo isha matsalar wahala ya ƙuntata, suna haɗa wannan tarko. To mu mun riga mun gano wannan, ba abin da ya tunzura ma a ƙasar mu, kuma ba abin da ya tunzura ma da gidajen auren mu ko wannan ko mu fusata ko mu ci wayyo Allah mun kasa na mu tsaya kafafuwan mu ya tsaya gaban Ubangiji. A'a, istaqimna ila Allah, za mu yi ta zuwa ga Allah bil lisan wal qalb, da zuciyar mu da harshen mu. Wal ayan tanzuruna ila alquran, ido zai duba zuwa alqur'ani. Summa nad'u Allah, mun sannan kuma ta zuwa ga roƙon Allah, da anna la istabna alaina, Allah zai amsa mana, Allah zai amsa mana, ba zai bar mu haka ba. Da haka nake so mutane ku nutsu in kun zo sallah, fa fari qalbikum min ad-dunya wa ma fiha wa shagli bi muraqabati mawla, ku karkade ku daga duniya, ku san za ku sirri da Allah, sirrin wannan bala'i ne fa tunkaro mu.
Mm.
Sannan kuma mu kalli halin da ake ciki.
Tabbas.
Sannan in waiwa duk ba zo kan ma'aurata ba, sai a ba tattaka nan tattaka, sai a turmusa nan turmusa, sannan mu da kansu waɗanda suke tasarifi da rayuwar ɗan ana hannu sai na abinci ko na abu ko na mulki ko na muƙami.
Sosai ma kuwa. Mm. Mm.
Ku sani Ubangiji na fa'u, Allah ya sama da ku kuma yana kallon ku. Fa in lan takun tara Allah fa Allah yarakum. In ku ba ganin Allah, Allah yana ganin ku. Allah ya san halin da mutane suke ciki, ya san gidan auren da masoya suna so suna aka datse igiya auren, ba yanda za su, ba abu da ya ce ita.
Tabbas. Wallahi abin da ke faruwa kenan.
Wani na kallon iyalan sai da kuka ya fita ya bar su saboda musibar rayuwa. Ga sai dai la haula la haula haula iri iri. To la haula za ta yi mana aiki, wala quwwata za ta yi mana aiki.
Insha Allah.
Mun san mun ce illa billah ilaika, illa mu ilaika, shine ba mu da wata mafaka sai gare ka Allah.
Mm. Mm.
Za ta yi mana aiki. Ba na son kuke karaya, ba na son gidan aure yake rawa. Idan da akwai wani abu da yake fushi da miji ke miki a yanzu da mara riƙe shi, ki zabga kwaskwarima a gidanki, ki yi haƙuri, ki yi ƙoƙari, ki yanda zaki.
Na'am.
In an baki abincin ka, in dai sai wani biyar ki sauko, in huɗu ne cika masa ruwa ki da ba shi ƙarfi, zai wadace ku insha Allah.
Na'am.
Ya koya wa dukkanin ahalin gida bismillahir rahmanir rahim, za ku kore shi daga cikin kuma albarka har sauka ciki.
Insha Allah.
Ku koya musu kullewa da alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya ce wa in shakarta la azidannakum wa in kafarta ina azabi lashadid. In kun gode wa Allah, Allah zai ƙara. In kun mutunce masa, Allah ne tsanin azaba ta ko ina sai ka mana azaba.
Gaskiya ne.
Amma kullum ku dinga hangen inda ake bi daki daki. Yanda Sudan kamar kwana aka faru a wani ɓangare, ruwa halin da suke ciki. To idan aka taɓa Nijar, daga Nijar sai ina? Sai Najeriya. Kuma targetin ba Nijar ba, Najeriya ne.
Tabbas. Na Najeriya tabbas.
Duk wani hari za a yi, ko an ji ko su mun faɗa, targetin kan Najeriya zai ƙare. Ai mun san duk sharrin da ake da Yahuda da suke mana akan mu a duniya, ba za su iya ba.
Mm.
Kwalelan hanta kura ga kare, na faɗa, kwalelan hanta kura ga kare, kwalelan hanta kura ga kare. Mutuƙar muna kalmar la ilaha illallah,
Muhammadu Rasulullah.
mutuƙar muna da wannan kalmar a tare da mu, kuma muna tausaya junan mu.
Na'am.
Ma'auna ku tuna da faɗin Allah cikin suratul Mudaffir. Me Allah ya ce? Bismillahir rahmanir rahim. Wailul mutaffifin allazina idza qatalu ala nasi yastafun wa idza khaluhum aw wazanu yukhsirun. Sadaqallahu alazim. Ya kuke a cikin awon ku? Wace wadda ce baya awon? Masu ruwa ma suna ba da jarka su kwashe rai, bare kai da awon hatsi. To idan kuka yi duba da waccan kwarin wanda Allah tabbata ga masu awo, ya tanda musu azaba wacce ba ta da kama, ba ta da misali.
Sai ka saurara ka yi awo na tsoron Allah. Ku saukar da abinci da tsoron Allah. A ɗazu nake jin farashin garin da da fa ada malamai da kai cin sa bai zama abinci, an kuma mai da farashin sa. Me muke so ga yan uwanmu? Da kai da ni da ke fa mu ne fa ƙasa.
Wai maslaha ta kowa
Ba na karan shugaba. Shugaba wani ya sani Allah zai tambaye su. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Duk wani shugaba da ya hau ya cuce mu, wallahi Allah ba zai bar shi ba. Duk wanda yake da madafan mukamai na iko ke da dole abu, wallahi Allah zai ka gama tara kuɗin kaf in hanyar zalunci da ya cutar da kai da iyalin ga ya raba ƙarfi gurin Allah. Wannan ba mu da damuwa akai. Mu damuwar mu yanzu a dubi maslahar rayuwa ta ɗan adam. Ku je ga yadda mutane suke mutuwa saboda ya ba da ci abinci. Wani tun safe in ya ci ba shi da zai ko wani rana ko dare. Sai na da yawa in ba mai hudda da mutane bai sani zaka mu mun san wannan.
Malama, za mu tafi hutun taƙaitaccen lokaci.
To
To masu sauraron mu, za mu tafi hutun taƙaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora.
Assalamu alaikum masoyana, sunana Zubairu M. Balan Naji, marubuci kuma fardusa, mashiryin fina-finan Hausa, mai shirya fim ɗin Kantakile mai dogon zango. Muna gabatar muku da tagwayen tashoshinmu mai suna White Blood Multimedia da kuma Kakaki Hausa TV. A waɗannan tagwayen tashoshi namu muna kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa, masu faɗakarwa da kuma ilmantarwa wanda suka yi daidai da zamanin da muke ciki. A cikin tagwayen tashoshin nan namu muna kawo muku karatun littattafai zafafa masu daɗi, masu faɗakarwa da ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Baya da haka muna kawo muku shirin zamantakewa wanda ya shafi zamantakewar ma'aurata da kuma zamantakewar rayuwa baki ɗaya wacce ta yi daidai da bahaushiyar al'ummar da muke rayuwa a cikinta. A waɗannan tagwayen tashoshi namu muna kawo muku shahararren shiri mai suna Fagen Taurari wanda yake kawo muku hira da fitattun taurari wanda suke ba da gudunmawa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Muna kawo muku hira da marubuta tun daga kan marubuta, mawaƙa, fitattun jarumai da duk wasu masu ruwa da tsaki a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. A waɗannan tagwayen tashoshi namu muna karɓar kwangila na tallace-tallace, sannan muna da ɗimbin mabiya a waɗannan tashoshi namu wanda in mun sa muku talla ɗimbin mutane ne suke gani masu yawan gaske. Ku kasance tare da mu a koda yaushe. Tashar White Blood Multimedia da kuma Kakaki Hausa TV su ne abokan hirata a koda yaushe. Ba na iya zama ba data saboda waɗannan tashoshin. Wassalamu alaikum.
Masu kallon mu da sauraro, barkanmu da dawowa daga hutun taƙaitaccen lokaci. Kar mu manta muna tare da shirin ilimin zamantakewa ne, shirin da ke zuwar muku kai tsaye daga tashar White Blood Multimedia. Muna tare da Malama Fatima Nabulsi Baƙo MFR wanda ita ke ba mu wannan abu a cikin wannan shiri namu mai albarka. Malama, muna cikin ƙwanƙwasar mana manya da kike yi a cikin wannan.
alhamdulillah, alhamdulillah, shukran alallah. Mun dawo kan fagen da muke kansa. An mai da mutane tankar ba san me suke ba. Kullum kullum muna danna mutane ce alfitnatu na'imatu la'anatu la ma'ana ƙasa. Mun ce fitina bai take Allah lalaci mai tare ta. To ina kuma da wanda yake kunna fitina cutar da al'umma, mai musu zagon ƙasa.
Na'am.
Wallahi idan ka tara mutum 10, in ne rantsuwa ba zan ka fara ba, ba za ka samu mutum 3 a cikin 10 suke da nutsuwar kansu da kansu ba. Ba su da fargaba a wani abu a rayuwarsu. Fargaba ba ta jari ba ta abin da za a ci. Kuma kullum musibar ƙasa ce, kuma mu mun san ƙasar ba ƙasa ta talauci ba. Illa rashin tsari ko rashin imani ko rashin gaskiya ko handuma da wawura, ko kuma waɗanda ba sa taɓa kishin al'ummarsu, wanda ba san za a tsaya ranar kiyama ba. Ranar da Allah ya ce yawma yunfiru mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibati wa bani li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anin yughnihi wujuhun yawma idhin musfira dhahikatun mustabshira wujuhun alaiha ghabara tarhaquha qatra ulaika humul khafratul fajra. Sadaqa Allahu al-azim. Wannan faranar za ta zo. Kai da matar da wanda ka tara da ka takama, ya firu mar'u min akhi, dan uwanka abokin haɗin kai da ka samu kai za ka guje masa da mummunan nufin da kuka ci tare da kai. Dan uwan kasuwanci ne, dan uwa na jini, dan uwa duk abin da ka san ka iwanta da shi za ka guje mishi saboda ka san baka ta ji abu kaga bala'i da gani. Za ka guje mahaifiyarka shanu wanda take tare da kai take ita ba ta guje maka. Haka mahaifinka za ka guje masa. Haka matar take baka mummunan shawara, muguwar matarka azzalima ko mugun mijinki azzalimi, Da suka ba shi goyon baya ku cuci juna, ku cutar da rayuwarku. Haka 'ya'yanka ka iya ta dukiya domin su, ka ƙi Allah a kai, ka ƙi tausayin al'umma a kai. A ranar nan za ka guje musu. A ranar kowa sha'aninsa ya ishe su, wallahi sai ta zo da kai da ni da ku. A yau Allah da kiran wallahi sai mun gwada abin da Allah yake faɗa. Ba ƙarya ba ne, ba ƙarya ba ne. Tashin kiyama kenan. Ai ƴan uwa, ya kamata duk wani ma da yake jin kansa ko yake wata ɗagawa ko yake ganin wani abu zai ga in ya faru zai ji daɗi a kansa, to ya sani cewa canjin Allah ya zo. Allah ya kusa hukuncin da hukunci ku taɓa so da kanku ba. In ma itashi duniyar gaba ɗaya, in ma dukkan wani azzalimi ya ga zalunci tun daga duniya. So da an kai ƙudurin da yaro ƙarami yana ɗaga hannu yana da Allah, Allah wanda ka saka ana ba mu sa'a mace, Allah ka saka mana. Gidaje amsar da ake ba suke faɗa kenan. Ina ku kai kanku? Kun san ku addu'ar wanda aka zalunta? Allah ya alƙawarin amsa ta wani ba da hinin, kuma ya alƙawarin da kai ta kan gizagizai. Ƙananan yara hannun sa daga saboda sun nemi abinci an ce musu babu. Mutum a gidan haya, haya ike yi, ya kasa biya, an fito iyali ba lafiya, iyali ta koma gida, shi an kashi kango ya ba lafiya a cikin wannan gari namu, garin musulmi kango. Sai dai uwar mata ce ta haƙura, ƴan uwa zo suka ce wasu ba su da ne ƴan uwa a wannan zumunci ne ta samu mu samu Allah. Sai uwar mata wanda ba ta da ƙarya ta kwata ce ta ɗauki wannan sulki ta kai shi wurin su a cikin da a cikin su. Wani irin rayuwa muke ciki wannan talaucin da ya kai haka ba. Wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi. Inna la yu'minu abdu ma kana abdu fi auni akhi, sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya alƙawarta zai taimaki mutum matuƙar mutum ya taimaki ɗan uwansa. Ba taimake kenan, ba tausayi. Ƙoƙari ka sami yaran kasuwa ka ce ai mun ji an ce an ƙara kaza, ba mu ƙara kuɗin kaya. Wannan ƙara da kai sai ya ruguza rayuwarka, sai ya baje maka arzikinka.
Malama, za mu tsallama, za mu ƙara komawa cikin gidan. Shin me ya kamata mata su yi don taimakawa mazajensu a wannan lokacin da muke ciki? Duba da zaki ga wasu matan suna ɗan yin sana'a, amma wasu sai su dinga ganin ai namiji ba ɗan goyo ba ne ba, ba za su taimaka mishi ba a cikin gidan. Wane hanyoyi za su bi don taimakawa mazajensu, duba da group group muna samun irin waɗannan abubuwa?
Mace mumina, mace adala, mace sadiqa, mace ƴar tarbiyya, mai lamarinta ga Allah. A wannan zamanin ba za ki tani sai miji ya kame ki ba. Matuƙar kina shi, ku ku haɗin gwiwa ku ci. Har akai a fitar da wannan halin, matuƙar kina da shi. Wallahi jiya na shiga wata unguwa ake ban labarin matasan zuwa makaranta, ya ka nuna ga wance sai daga yara ne, yaran gabjeje ne miji wannan mai kwarjini. Sai yake tana cewa da shi lafiya, sai a ce ina a ce wallahi sai kamar da abu a tafiya ƙasa zuwa makaranta, wanda yake zuwa kai tsawon nisan gurin an tafi ba a karya da ya kamata ba, an je a ƙasa an dawo ba a samu da karya ba. Kuma a haka a ce ka gama karatun ka rasa aikin yi a wannan ƙasar tamu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me za ku ce na kun ji kunya wallahi. Wallahi duk wanda yake da alaƙar tusa matasa a cikin bala'i Allah ba zai bar shi ba. To ana da kan tallafi da taimako a irin waɗannan in ka gani ka ga wani ma'atan kaji sai na ji kamar ni ina ma wata ce ta ɗauka nauyin jama'a. To bare a gidanki mijinki duk abin da ake mace tana wata dabara a yanzu. Idan aka saba baki abinci na ga muku ana ƙaruwa, ka ɗan rage wata ɗin kika ɗan ajiye sai ku tasa gobe sai ku yi. Ba sai an dam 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 ba, an ci an nak ɗin nan a cike rago da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wasu ma suna sa ganye yana ƙara auki.
Eh, ba kuma ba kan ganye ba, ai aka ɗan rage ɗan abin sai a ɗan rage ɗan abin sai a ƙara da wannan ɗin. Ba na ji ma tafasa ake bi ba da an kwakwashe da tafasa.
Duk an kwashe.
Sassa ba ga an sammako an zuwa masu yan unguwa da tafasa za su ɗiba su je a dafa a ƙara da ɗan tsakin nan a ɗan dafa yara su ci, ai wannan ai wannan. Yanzu kai abinci a gidanka ka ajiye suto suto ka ajiye har yana lalacewa. Tun ba a je lahira ba duk masu wani halin za su kamu ga Allah. Ina tsoratarwa azzalimi addu'ar wanda aka zalunta. Kullum addu'a da muke yaki a ƙasar nan mu har abada kullum ba za mu taɓa ba mutane ƙofa ba su zanga-zanga ko su ba. Al'umma kusa ne ba wannan ko a zanga-zangar tana da wata illa a ƙasa da ita ake so Najeriya ta yi. Akwai miyagu macuta azzaliman duniya da suka saka wa ƙasar mu ido, sai ku motsa ku yi bore a shigar da abin da Allah ta muku, ku koma gurin Allah ku ta dandaka su da addu'a, ku ta buga musu siyasa duk wanda yake da hannun cuta a ciki. Allah mun roƙe ka, Allah ka yi mana maganin sa, ba mu da abin da ya bar da addu'a. Ki yi ƙoƙarin yana ki kwantar wa da mijinki hankali, ki sa masa farin ciki, ki sa masa nutsuwa, kar ki je ki rafke shi da gaya man yau kaza a tashi. In ma abin ya ƙare tsarin in kin dabaru ki shiga da shi ima shiru.
Har ya ga abin da ido ta. To in aka ɗauki wannan matakai, malama, za a samu kwanciyar hankali. Yanzu mace 'yar aljanna take taka rawar ta kai. Mace 'yar aljanna ki taka min rawa wajen iya tarere miji, wajen iya kwantar da hankali.
Gaskiya kam. Insha Allah.
Ko bai ka ci, Allah ya ƙara rufa ma asiri. Allah ko rogo ya ka miki sanda biyu.
Tunda sai a fita a ba a samu ba.
Hikima ki je ki da wallahi zaman hira wasu ke wani hira take ma. Ai yanzu kin da ke wa karatun da la'in da Qur'ani, sai ki ce ki a ya kuma makarantar Islamiyya kan sun kwari da gurare.
Na kasuwan mata koma zaman makoki wallahi.
Wasu kawai masu imanin sai akan ta Qur'ani, wasu suna ta fama wai karta da wasu abubuwa. Amma mai tunani a wannan zamanin ya ɗauki hailala, istighfari, zikirullah, shi da hailala din, sai ya yawaita wa Annabi salati, zaka ga waraka bi jayi sai da anani.
Mm.
To haka ina ganin dai kamar mu lokacin namu ko?
Allahumma sallama. Mun zo lokacin namu ya yanke ba.
To
To malama, za a yi sallama da masu sauraro ne. Duba da lokaci ya yanke mana, sai dai mu datsi shiri na gaba insha Allah.
ba komai insha Allahu rabbi. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم ولا حول ولا قوه الا بالله. Allah ka cece mu, ka taimake mu. Allah ka zama mana gata akan wannan lamarin.
Amin isar manzon Allah. Amin. To masu kallon mu da sauraro, a nan za mu dakata da wannan shiri namu mai albarka. Sai kuma a shiri na gaba insha Allah, wanda a cikin wannan shirin dai za mu ɗora insha Allah wannan maudu'i namu, don za mu tsallaka kan mazan ne su ma. Hassana Umar Ra'afat nake cewa da kuma assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.